Ba ke ya isa haka mana, ki bar musu mana su ma su iya. Kin ga tun ƙarfe 6 na safe sun tafi ɗiban ruwa, har yanzu ba su dawo ba.
Ba dan girman Allah. Ke bari ki ci fa in gaya miki, ba zai ba fa tsoron ki nake ji ba.
To dai ba zai yi Ba za a cin ba.
To ki ajiye a ci. Sai ki ajiye a ci saboda haba dan Allah mutum ci yake fama da yunwa ba zai ci abinci ba kenan a gidan nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haba, haba.
Yawa malam Kwagiri.
Haba. Kun damu mutanen anguwa tun ɗazuban da muna ta uzurarraka he bayani kuke ta yi me akan me kuke faɗa?
Akan ɗan wake ne, yara tun safe sun tafi ɗiban ruwa tun ƙarfe 6. Ga sauran ɗan waken mun samu mun ci, muna halin zama da yunwa. An bar musu za su da su ci, wai ita bata kwaci ba za ta cinye.
To. To banda ke abinki a matsayinki na amarya baki san halin da suke ciki ba, ai sai dai haƙuri. Ai da Allah ya sa mijinsu ba mai jin magana ba ne. Ko Allah ya kawo muku miji mara jin magana. Mun gaya masa ga inda hanya take ya ƙi bi. Wannan halin da ake ciki na rayuwa, ku kwantar da hankalinku. Nesan mu ta zo kusa da yardar Allah. Mu Najeriya bana sai turakin Adamawa. Saboda haka ɗan gado ya ce a zaɓi cancanta kuma kar a gaure, a zaɓa sak, wannan shine za a ga cancanta. To ai wannan hali da aka jefa al'ummar Najeriya, ina zuwa. Abin ɗan koma daga canki. Dan na ga hena muku bayani yadda za ku gane. Yanzu akan abinci a Najeriya ta kai matakin da akan ɗan wake ana faɗa, ana raba mata tsakanin kihiya da kihiya, ku da za ku haɗa kawunan ku. To in dai wannan ne matsalar ku, in Allah ya so ya da nesa ta zo kusa, domin uwar marayu ta jihar Jigawa, Hajiya Fauziya First Lady, ire-iren ku ta jima tana taimakon su.
Anti Fauziya kake nufi?
Ƙwarai kuwa.
Wai kana nufin Anti Fauziya?
Allahu
Shekaran jiya jiyan nan na je na makota roƙo gishiri, na ji ana labarin ta ba da jari, ta ba mata keken ɗinkuna da zannuwa.
Za ta aikata fiye da za ta yi. A wannan za ta yi. Ai da yake mai gidan za ki duba tarihin gidansu. A yaya ya zo? Da Jigawa hekaran jiya ya take. A hekaran jiyan yanzu a jiya kuma ya take. Eh, kuma he a duba to hekaran jiya gyara ta yi ko barna. To in hekaran jiya gyara ta yi, to fa jiya ta zo ta ɓata. To saboda haka ga gobe sabuwa kuma in Allah kai mu za ta zo da gyara.
To Allah ya yarda.
Saboda haka maganar in an zo shan ruwa, in aka moɗa aka moɗa aka moɗa, sai a yi rola da ruwa, sai a dirme moɗa a ƙara iba, wallahi a sha. Albihirinku, a daina faɗa akan abinci. Mu 'yan Najeriya kwaɗayi aka sa mana a zuciyarmu. Duk mutumin da zai zo da kuɗi ya baku, musamman ko mata, musamman mata, za a biyo ku gida-gida da kuɗi a ce za a baku a sai 'yancinku. Shekara 4 irin wannan masifar za ku maimaita. To kar ku yadda, a zaɓi cancanta. Kowa ya san tsohon gwamnan jihar Jigawa mai girma CON Sule Lamido, shi ne ya farfaɗo da jihar nan, shi ya sa mata ruhinta, shi ya mata kwalliya, ya sa mata hoda, ya sa mata gazal, ya mata barbaɗa kumatu, ya zo ya ƙara mata da gida wallahi. Ba ya feshe ta da turare tana ƙanshi, amma yanzu an zo an ɓata ta, an yi mata jirwaye mai kama da wanka. To bana ɗan bewa ya fito, shi zai yi maganin su da yardar Allah.
To Allah ya
Yawwa, eh, saboda haka tunda su ɗan jani komanda suna nan, ai batun faɗa abinci an daina. Eh, in Allah da za a kawo muku buhun shinkafa. Eh, ai ni ma kin san da yake kuɗin haya ya ƙare, zan je yanzu na karɓo kuɗin haya ne. Eh,
Ni wannan abincin da kamun na ji daɗi. Kin ga zauna bari ka miki guntun garin kwaki a ɗaki na.
To.